Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da fara haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa sumu, ku ɗauki azumin watan Ramadan, li ru'yatihi, idan kuka ga watan Ramadan ɗin ya bayyana a ranar 29 ga wata. Sannan wa aftiru, ku buɗe baki daga azumin da kuka kwashe kwana 29 ko 30 kuna yi idan kun ga watan Shawwal. Idan aka ce azumi a lugha na Larabci shine a kame daga barin aikata wani aikin da aka nufata. Kamar shi azumi ɗin an nufaci kame baki ne daga barin cin abinci da ainihin shan abin sha. To kaga an bar ci, an bar sha, an bar kusantan ainihin mata na aure. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Idan masu sauraro suna biye da mu, wannan shine darasi na 10 daga cikin jeren giyan darasin da muke gabatarwa a bisa wannan maudu'i insha Allahu. Darasin da ya gabata mun fara bayani akan ɗaya daga cikin rukunan azumi wanda yake shine niyya. Mun ji niyya rabi ne na ibada ko kuma kashi 70 cikin 100 ko kashi 90. Mun kawo hadisin innamal a'malu bin niyyati, sannan kuma mun san cewa niyya akan tsantsanta shi ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ana tsarkake niyya ne. Shi sa Allah ya ce wa ma umiru illa li abdullah mukhlisina lahu dina hunafa wa yuqimus sala zuwa ainihin ƙarshe. To a yau da izinin Allah, kafin mu ci gaba da darasi, shi niyya akan yi shi ne kafin fitowan alfijir, kamar yadda muka ambata a hadisin Hafsa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mata yadda, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yajma as-siyama qabla al-fajr, duk wanda bai niyya ba, bai tattara niyyansa ba kafin fitowan alfijir na azumi, fala siyama la, to babu azumi akan shi. Wannan shine. Sannan ba a furtawa, ƙudurcewa ake a cikin ainihin zuciya. Sannan ana yin niyyan azumin watan Ramadan ne baki ɗaya. Babu laifi in ka yayyanka kullum ka yi, amma wannan yana da wahala, zai kyau ka yi ga baki ɗaya, sai in akwai wani arid ya gifto ka sha azumi, to sai ka ɗora daga inda ka tsaya. A yau da izinin Allah za mu tashi a rukuni na biyu, shine kamewa, shine al-imsaku anil muftirati, ka kame daga barin duk wani abu da zai karya maka azumi, ci ne ko sha ko kusantan mata ko wasu maganganu ne, to waɗannan za ka kame tun daga fitowar alfijir ila gurubi shamsi har zuwa faɗuwar rana. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa fal'ana bashiruhunna waftagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-haytul abyadu min al-haytul aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. A da kafin saukan wannan ayan, a watan azumi al'ummar musulmi an haramta musu su kusanci matayensu da mu'amala na aure har sai Ramadana ya wuce. Bayan saukan wannan ayan Allah ya ce fal'ana, to a halin yanzu ba shi ruhun na kwa iya kusantan matayenku ku yi mu'amala da su mu'amala na aure, wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya wajabta na jin daɗi a gare su zuwa gare ku. A wakulu, sai Allah ya ce kuma kwa iya cin abinci, washrabu, ku sha abin sha, hatta ya tabayyana lakum al-haytul abyad min al-haytul aswad, har sai farin zare ya bayyana daga baƙin zare. Farin zare kinaya ne, ma'ana hasken alfijir. Baƙin zare shi ma kinaya ne, ma'ana duhun dare. Da alfijir ya keto, to shikenan za ku kame daga barin ci da sha da kusantan ainihin mata. Wannan shine ake nufi da wannan. Summa atimmu siyama, sai Allah ya ce sai ku cika azuminku ilal laili, har zuwa cikin dare, duhun dare ya ƙara zagayowa, wato faɗuwar rana kenan. Kuma yadda muka ambata a cikin wannan ayan akwai abubuwa kamar haka. Da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an hana su su kusanci matayensu da mu'amala na aure a cikin watan Ramadana har sai bayan Ramadana. Amma daga saukan wannan ayan Idan rana ta faɗi suka sha ruwa, sa iya kusantan matayensu da mu'amala na aure kafin alfijir ya keto. Da alfijir ya keto sai su ainihin kame. Sai Allah ya ce ku ci ku sha, ma'ana ku ci abinci ku sha abin sha har zuwa mene? Lokacin da farin zare zai bayyana daga baƙin zare, kamar yadda muka ambata kinaya ne, ma'ana hasken alfijir zuwa ainihin duhun dare kenan. Sai Allah ya ce summa atimmu siyama, sai ku cika azuminku ilal laili, zuwa duhun dare. Ma'ana al'imsaku ya tabbata a cikin wannan aya, shine mafi girman hujja al'imsaku. To al'imsaku nan kamar yadda muka ambata rukuni ne daga cikin ainihin rukunan azumi. Dole ka kame daga barin ci da barin sha da kuma barin duk abin da zai iya warware maka azuminka. To masu kallonmu da sauraronmu, saboda yanayin lokaci a nan za mu ja labulen shirin, sai Allah maɗaukacin sarki ya kai mu darasi na gaba, shirin zai zo ya ɗora daga inda ya tsaya. A madadin waɗanda suka taimaka min shirin ya kammala, ni wanda na shirya na gabatar Hassan Isa Jushi nake muku sallama irin na addinin musulunci. Fasubhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رمضان أقبل بالهدى يزهر ويحيي المدى، شهر الصيام والتقوى فيه الأجر يزداد. في وقت السحور بالدعاء قلوب تخشع لرب السماء، نصلي التراويح بخشوع.